الله الرحمن الرحيم. وقال الذين لا يعلمون لولا يكلمنا الله أو تأتينا آية. كذلك قال الذين من قبلهم مثل قولهم تشابهت قلوبهم قد بينا الآيات لقوم يوقنون.
Wa qala allazina la ya'lamuna, waɗanda ba su da sani suka rinka cewa laula yukallimuna Allah, dan me Allah bai mana magana ba shi da kansa, a madadin ya turo manzo, a madadin ya sauko da littafi, ya yi mana magana mana mu da shi in yana son mu shiga musulunci. Kaji su za su tsarawa Allah hanyar da suke so ya isar musu da sako da ita. Aw ta'tina aya, ko kuma wata aya ta zo mana makamanciyar ayar da ta je wa Annabi Salihu a lokacinsa, a ga annabi ya zo da taguwa shi ma ta matar raƙumi, makamanciyar ayar da ta je wa Annabi Isa a zamaninsa, a ga manzon Allah sallallahu alaihi yana rayar da matattu, yana warkar da masu ciwon albaras, yana warkar da mai makanta, ko makamanciyar aya da ta je wa Annabi Musa alaihi salam, a ga manzon Allah shi ma da wata sanda wadda idan ya jefar a ga ta zama macijiya. Wannan ita ce irin ayar da suka yi da'awar a kawo musu. Laula yukallimuna Allahu aw ta'tina aya. Kazalika qala allazina min qablihim, Allah ce kamar haka ne waɗanda suke kafin su suka faɗa, misla qawlihim, kwatan kucin wannan magana ta su. Tashabahat qulubuhum, zukatan su sun yi kama da juna wajen kafirci, wajen bijirewa manzon da aka turo musu. Kad bayyana al-ayat liqaumin yuqinun, hakika mun bayyana ayoyi illa billah daki daki ga mutanen da suke da yaƙini, mutanen da suke sakankancewa dangane da gaskiyar manzo sallallahu alaihi wasallam. To wannan aya malaman tafsiri sun yi magana guda biyu a kai. Waɗansu malamai suka ce waɗanda suka faɗi wannan magana su ne Nasara Kirista, domin jerin yahudu laysat nasara ala shay'in wa qalat an-nasara laysat al-yahudu ala shay'in wa hum yatluna al-kitab, har ya zuwa nan duk tana magana ne imma akan yahudu ko akan nasara. Da haka lallai wa qala allazina la ya'lamuna ɗin nan, allazina la ya'lamuna su ne Kirista. Dan saboda kar mu fitar da ayar daga jerin abin da take faɗakarwa idan an kwatanta ta da sauran ayoyi. Waɗansu malaman tafsirin suka ce a'a, ayar tana magana ne akan mutanen Makka, su ne suka faɗi wannan magana din, su ne suka nemi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo musu da ɗayan biyu, ko dai Allah ya musu magana su da shi, ko kuma ya kasance an turo musu wata gagarumar aya. Mun ko buga misali a jiya ko shekaran jiya cewa sun nemi ayoyi a kawo musu, dan me ba za a kawo lan nu'mina laka hatta tafjura lana min al-ardi yanbu'a aw takuna laka jannatun min nakhilin wa inabin fatufajjira al-anhara khilalaha tafjira aw tusqita as-samaa'a kama za'amta alaina kisafan aw ta'tiya billahi wal mala'ikati qabila aw yakuna laka baytun min zukhrufin aw tarqa fi as-samaa' wa lan nu'mina liruqiyyika hatta tunzila alaina kitaban naqra'u. Sama ta rumto, ko kuma ganka da gidan zinari, ko muga ka fitar da idanun ruwa ko ina a cikin garin Makka, ko mun kana da duk waɗannan ayoyi ne suka nema. Waɗanda suka nemi wannan ko su ne kafiran Makka. Lalle jerin abin na nuna kafiran Makka, domin akwai ayoyi makamantan su a wani wuri da ke nuna haka, kamar wannan da muka karanto cikin suratul Isra, da kuma wa qala allazina la yarjuna liqa'ana laula unzila alaina almala'ikatu aw nara rabbana laula yukallimuna Allah laqad istakbaru fi anfusihim wa ataw utuwan kabira. Da makamantan ayoyi a wurare daban-daban. Da haka dai zance mafi inganci, kamar yadda Imam Ibn Kasir ya rinjayar, kamar yadda Imam Al-Qurtubi cikin tafsirin sa ya rinjayar, cewa wannan aya tana magana ne akan mutanen Makka, domin faɗin Allah a gaba da ya ce kazalika qala allazina min qablihim misla qawlihim, to shine zai dace a fassara shi da Nasara ko a fassara shi da Yahudu. Allazina min qablihim, waɗanda suke kafin na yanzu, waɗanda suke kafin mutanen Makka. Kaga wannan ya nuna su ne suka ce la yukallimuna Allahu aw ta'tina aya. Karshe dai Allah ce kad bayyana al-ayati liqaumin yuqinun, mun bayyana ayoyi ga mutanen da suke da yaqini. Sai aya ta gaba.
إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا ولا تسأل عن أصحاب الجحيم.
ولي ولا نصير.
Ubangiji ya ce da manzo sallallahu alaihi wa sallam, inna arsalnaka bil haqqi, lalle mu ne muka turo ka da gaskiya, abinda ka zo da shi gaskiya ne kuma kana kira ne zuwa ga gaskiya, bashiran, domin ka zanto mai bushara da gidan aljanna ga dukkan mutumin da ya kasance yayi imani yayi aiki na gari, wa nazira, kuma ka zanto mai gargaɗi da gidan wuta ga dukkan mutumin da ya fantare wa tafarkin gaskiya. Mun turo ka kana da waɗannan sifofi kaɗan ne cikin sifofin manzan Allah, kaunuhu bashiran wa kaunuhu nazira. Hadisi ya tabbata cikin Bukhari daga Abdullahi bin Amr bin As, Allah ya kare da a gare shi. Yace manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa Allah madaukakin sarki ya faɗa cikin At-Taura, ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira. Akwai aya wannan makamancin haka cikin Qur'ani. A cikin At-Taura kuwa, ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa hirzan lil ummiyin, anta abdi wa rasuli, sammaytuka al-mutawakkil, laysa bifazzin wala ghalid ولا سخاب بالأسواق ولا يدفع السيئة بالسيئة ولكن يعفو ويصفح، ولن يقبضه الله عز وجل حتى يقيم به الملة العوجاء بأن يقولوا لا إله إلا الله فيفتح بها أعينا عميا وآذانا صما وقلوبا غلفا. Haka Allah ya kira manzo sallallahu alaihi wa sallam cikin At-Taura, ya ayyuhan nabi, ya kai wannan annabi, inna arsalnaka shahidan wa mubashiran, mun turo ka dan ka zama mai shaida ga mutanenka ranar tashin kiyama cewa ka isar musu, sannan ka zama mai bishara, wa hirzan lil ummiyyin, kai ne tsaro ga mutanen da ba taɓa turo wa littafi ba. Al-ummiyyin mutanen Makka kenan. Manzon Allah ne tsaron su, shine kariyar su, domin ba dan zuwan su ba da an ɗauke su da azaba. Zuwan sa sai sa sai zanto tsaro na azaba su. Wa ma kana Allahu liyu'azzibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'azzibahum wa hum yastaghfirun. Hirzan lil ummiyyin, anta abdi, kai bawa na ne, wa rasuli, kuma manzo na. Wato a cikin kalmomin nan guda biyu akwai rushe al-ghulu, akwai kuma rushe aljafa. Aljafa mutum ya mu'amalanci annabawa da matsayin da bai dace a mu'amalance su, ya yi musu rashin kunya, ya yi musu ƙarancin ladabi. Matsayin annabi matsayi ne na rasul, ba sauran gama garin mutane ba. A kenan ya dace a bashi matsayin da ya dace da shi, a girmama shi, a yi ladabi tare da shi a lokacin rayuwarsa da bayan rayuwarsa sallallahu alaihi wasallam. Ba dai ba da sifa ta ilahantaka, ba da wata sifa min sifatin rububiyya sallallahu alaihi wasallam. To amma kuma cikin mutane shine mafifici, cikin mala'iku ma shine mafifici sallallahu alaihi wasallam. Allah ya bashi matsayin da bai baiwa sauran mutane ba. Anta abdi wa rasuli sammaituka almutawakkil. Ɗaya daga cikin sunayen manzon Allah kenan a cikin At-Taura, al-mutawakkil. Na sa maka suna al-mutawakkil, wato mai dogaro ga Allah. Laysa bi fazzin wala ghalib, ba ka da mummunar zuciya mai yawan fushi da rashin yafiya da rashin afuwa da rashin haƙuri, wala ghalib, ba ka da mummunan lafazi, daga bakinka ba a jin kaushin harshe. Manzo Allah yana da laushin harshe. Wala sakhabin bil aswaq, ba ka daga murya a kasuwa ai ta jinka ana hayaniya da kai wajen saye da sayarwa. Wala yadfa'u sayyi'ata bis sayyi'a, tare da cewa manzo Allah yana zuwa kasuwa amma daga murya ne baya yi, sawa'un zai saya ko zai sayar. Dan yana daga cikin abin da kafiran Makka suka aibata shi zuwa kasuwa. Wa qalu ma li hadha ar-rasul ya'kulu at-ta'ama wa yamshi fil aswaq laula unzila ilayhi malakun fayakuna ma'ahu nazira. Dan me wai yake zuwa kasuwa? Manzo Allah ko yana zuwa ko ya saya ko ya sayar sallallahu alaihi wasallam. To amma abin da ake so a kiyaye ladabin kasuwa, ba rantsuwar ƙarya, babu hauragiya, babu yawan surutai. Wala sakhabin fil aswaq wala yadfa'u sayyi'ata bis sayyi'a. In kai masa mummuna baya ramawa da mummuna, sai mai gurbinta da kyakkyawa. Walakin ya afu, abin da ya saba yi shine sai ya afuwa, wa yasfa, ya kawar da kai. Ka yi masa kamar baka yi ba, ya ji ka kamar bai ji ba sallallahu alaihi wasallam. Amma fa wannan cikin duk abin da ya shafi haƙƙinsa, in shi ka taka ko shi ka zubarwa ko shi ka zaga ko shi ka ci mutunci, sai kawar da kai kamar bai ji ka ba. Afuwun anil jani sallallahu alaihi wasallam, yakan kawar da kai kamar ma ba a yi komai ba. To amma fa idan ka taka haƙƙin Allah to sai ya taka maka birki. Dan mu gane bambanci, ba a yin haƙuri abin da ya shafi haƙƙin Allah, akan yi haƙuri abin da ya shafi haƙƙin kanka kai. Wani ya zage ka, wani ya ci mutuncin ka, sai kai haƙuri, fasbir sabran jamila.
Amma wani ya faɗawa addinin musulunci bakar magana, wani ya taka dokar Allah, wani ya wa shari'ar Allah karan tsaye, to shi ma sai a masa karan tsaye. In ya ce wa dokokin Allah kulle, sai a samu da su ce masa fes. Amma a shiru a ƙyale shi, to me aka yi kenan? Wannan baya cikin babu tauhidi. Ina fatan kun fahimta. Walakin ya afu wa yasfahu walan yaqbidahu Allah, Allah ba zai karɓi rayuwarsa ba hatta yuqima bihi millatal awja, har sai ya miƙar da addinin da ya karkace. Menene addinin da ya karkace? Mutanen Makka suna da awar su akan addinin Annabi Ibrahim suke, amma sun gwama shi da canfa-canfan su na jahiliya da maguzancin su na jahiliya da gargajiyar su. Akwai burbushi ɗan ragowar koyarwar Annabi Ibrahim garwaye da gargajiya. To sai aka turo manzon Allah dan ya jaddada ta. Thumma auhayna ilayka an tabi'i millata Ibrahim hanifa wa ma kana minal mushrikin. Sai zo dan ya miƙar da tauhidin da Annabi Ibrahim ya zo shine hatta yuqima bihi millatal auja, dan a miƙar da addinin nan da aka karkatar da shi, aka cakuɗa shi da gargajiya da al'adu. Bi an yaqulu la ilaha illallah, mutane su yadda su sallama tun daga zuci har harshe har aiki, la ilaha illallah. Fa yaftahu biha a'yunan umya, da wannan addini ne Allah zai buɗe waɗansu idanun da sun toshe, basira su ta tafi, wa adanan summa, waɗansu kunnuwan da sun kurince ba su san gaskiya ba, wa quluban gulfa, waɗansu zukatan da sun lulluɓe, wato babu haske na imani tattare da su. Sakamakon zuwan manzon Allah sai a buɗe zukata, sai a buɗe idanun mutane, sai a buɗe kunnuwan mutane, ji gaskiya, su ga gaskiya, sannan kuma zukatansu su haddace gaskiya, gabansu su yi aiki da ita. Duk wannan yana da alaka da inna arsalnaka bil haqqi bashiran wa nazira, lalle mun turo ka da gaskiya domin ka zanto mai bishara, ka zanto mai gargaɗi. Wala tusalu an ashabil jahim, a wata qira'a wala tasal an ashabil jahim. Idan mun ɗauki qira'ar wala tusalu an ashabil jahim, sai zanto jumla ce khabariya, kai ba za a tambaye ka ba an ashabil jahim dangane da yan wuta, ba dai ka isar ba, in alaika illa al balagh, abin da ke kanka isarwa. Amma me yasa suka kafirce suka shiga wuta, ba wanda zai tambaye ka wannan. Laisa alayka hudahu walakin Allah yahdi man yasha. Ba wanda zai tambaye ka, shine ma'ana wala tusalu an ashabil jahim, sai zanto jumla ce khabariya, labari jumla take bayarwa. Amma idan aka ce wala tasal an ashabil jahim, sai zanto jumla ce insha'iyya. La tasal, kada ka tambaya, an ashabil jahim dangane da yan wuta, me yasa aka shigar da su, kar ka tambaya, wannan baya cikin abin da ya shafe ka. Abin da ke kanka wa'azi. Fa zakkir innama anta muzakkir lasta alaihim bimusaytir. Fa zakkir bil qur'ani man yakhafu wa'id. Gargaɗi kawai zaka yi. Ina fata an fahimta. Shine wala tas'al ko wala tas'alu an ashabil jahim. Walan tarda anka al yahud walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Allah ce walan tarda anka al yahud, yahudu ba za su taba yarda da kai ba, walan nasara, haka kirista ba za su taba yarda da kai ba, hatta tattabi'a millatahum, har sai ka bi addinin. Duk yadda ka sassauta wajen aiki da addininka dan su yi maka rangwame, dan su ƙyale ka, ba za su taɓa ƙyale ka ba har sai in rijista kai ka bar addinin ka koma nasu. Da haka duk mai son ya kwantar musu da hankali yana da babban aiki a gabansa. Duk mai son wai su yarda da shi su amince da shi yana da babban aiki a gabansa. Mahaliccinka, mahaliccinsu shine yake faɗa a cikin Alqur'ani, wallan tarda anka yahudu walan nasara. Da yahudu da nasara ba za su taɓa yarda da kai ba hatta tattabi'a millatahum, har sai ka ba addinin, har sai ka yi daidai wa daidai da su cikin wata munin aqidar wajen kafircewa Allah, wajen fantarewa Allah. Amma matuƙar zaka bi Allah, matuƙar zaka bi manzon Allah, ko sun ce maka sun yarda da kai da baki, ƙarya suke maka. Yurdunakum bi afwahihim wa ta'aba qulubuhum wa aktharuhum fasiqun. Haka Allah ya ce yurdunakum bi afwahihim, suna nuna sun yarda da ku da bakin su, wa ta'aba qulubuhum, amma zukatansu suna kin ku, wa aktharuhum fasiqun, da yawan su kafirai ne. Ashe kenan wanda zaka nemi yardarsa shine Allah mahaliccinka. Duk wani wanda ba Allah ba ka tsaya kana neman yardarsa, kana bata kanka lokaci. Amma idan kana neman yardan Ubangiji, shine abin neman yarda. Yardar Ubangiji kuwa za ta tabbata ne ga bawa lokacin da kake wa Allah da'a sau da kafa. Abin da yake kayi kana ƙoƙarin yi, abin da yake ka bari kana ƙoƙarin bari. To idan Allah ya yarda da kai, sai ya sa bayi na gari su yarda da kai. Duk wanda zaka ga ya ka mutumin banza ne. Amma idan ka ki neman yarda Allah, ka je kana neman yardan mutane, me zaka faɗa su ji daɗi, me zaka faɗa su yarda, me zaka faɗa su so su ce ka burge su, to sai Allah ya ki yarda da kai, kuma su ma ba za su amince da kai. Dan Zukatan a hannun Allah suke gaba ɗaya, shi ke sa a yadda da mutum ko kuma a ƙi yadda da mutum. Da haka idan Allah ya yadda da mutum, sai ya kira mala'ika Jibril ya ce da shi na yadda da wani, ina kuma ƙaunar shi, da haka ka so shi. Sai mala'ika Jibril ya so shi, sai ya shela a dukkan sammai guda bakwai cikin mala'iku, ya ce ya ku mala'iku, Allah na son wani, kuma ku so shi. Gaba ɗaya mala'iku sai su soka ko su so shi. Wa ma ya'lamu junuda rabbika, yawan mala'iku ko waye san su ba Allah ba. Sai duk mala'iku su soka. Bayan mala'iku sun soka, manzon Allah ya ce to sai Allah kuma ya sa ma karbuwa a cikin zukatan bayansa a nan sararin duniya. Bayi na gari, waɗansu sun ganka, waɗansu ba su taɓa ganin ka ba, waɗansu labarin ka suka ji, waɗansu maza, waɗansu mata, duk sai ka ji sun aminta da kai bayan baka taɓa ba su wata kyauta ba, ko sisin kwabo ko kwandala ba ta haɗa ku ba, ba abin da ya taɓa haɗa ku na maslahar duniya, amma biyayya da kaiwa Allah sai Allah ya sa maka wannan karbuwa din. A ce idan muna neman yadda sai mu nema a wajen wa? A wajen Allah. Sawa'un malami ne kai, sawa'un dan kasuwa ne kai, sawa'un dan siyasa ne kai, dan boko ne kai, mace ne, namiji ne, ko ma wane ne yake neman yadda ya nema a wurin Allah. Man kana yuridu al-izzata falillahi al-izzatu jami'a. Buwaya da ɗaukaka a wurin Allah take, in ka nema sai baka. Ka nema a wajen sa, kar ka nema a wurin mutane. Amma ka nema a wurin wani wanda ba Allah ba, to ba zai yarda da kai ba. Walan tarda anka al-yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Qul inna hudallahi huwal huda. Kace da su shiriyar Allah ita ce shiriya. Dukkan shiriyar da ba ta Allah ba, ba sunanta shiriya ba. Shiriyar Allah ko a rubuce take cikin Alqur'ani, a zane take a cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan mutum ya zo da abu yayi da'awar cewa shiriyar Allah ce, sai mu ce kawo ayar da za ta gaskata ta, kawo hadisin manzon Allah da zai gaskata ta, kawo wata shaida ta tarihi cikin ayyukan sahabbai ko maganganun sahabbai da za su nuna ayar nan da ka kawo haka take nufi, hadisin da ka kawo haka yake nufi. Dan mutum ya kawo wannan shikenan. Amma ko da yayi da'awar abin da ya zo da shi shiriyar Allah ne, sai ya kasa kawo aya da za ta ba shi shaida kan haka, ko ya kasa kawo hadisi da zai gaskata shi, ko ga ayar ga hadisi, amma kai fassarar sahabbai da tabi'ai ba haka ta tafi ba, shi ya gaba su sun yamma, sai ce to abin nan ba shirya ba ne ba. Cire sunan shirya daga wannan abin, je ka nemo wani abin da zai ansa sunan shirya ka bashi, domin da'awa ba za ta sa kawai abin ya zama shirya ba. Ina fata an fahimta. Qul inna hudallahi huwal huda, kace da su shiriyar Allah ita ce shiriya. Wala in ittaba'ta ahwa'ahum ba'da allazi ja'aka min al-ilmi, wallahi inda zaka bi soyayyen zukatansu bayan abin da ya zo maka na ilimi, malaka min Allah min waliyyin wala nasir, baka da wani wanda ba Allah ba, min waliyyin makusanci da kusancinsa zai amfane ka, wala nasirin ko mataimaki da zai iya taimaka maka babu, in dai har ka rabu da Allah. Wannan magana ana fuskantar da ita ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, tare da cewa Allah ya san manzon Allah ba zai bi soyayyen zukatan mutane, amma abin nan da Hausawa ke cewa ne wa ana tauna tsakuwa ne dan aya ta ji tsoro. In ya zanto Allah ya ce da manzansa wala in ittaba'ta ahwa'ahum ba'da alladhi ja'aka min al-ilmi ma laka min Allah min waliyyin wala nasir, to me zai ce mun, me zai ce maka, me zai ce muku? Wane ne daga cikin mu kuma zai bi soyayyen zukatan mutane, ko ya bi son zuciyarsa, ko ya bi son zuciyar wani, kuma ya kasance Allah ya masa rangwame? Babu shi. Tunda manzo Allah ma an ce da zai bi son zuciyar su, to da ba ya da wani da zai taimake shi in ba Allah ba. To ina ga sauran gama garin mutane. Wannan aya haka Allah ya faɗa, wala in tabata ahwa'ahum ba'da allazi ja'aka min al-ilmi ma laka min Allah min waliyyin wala nasir. Amma a wata ayar daban wadda za mu je kanta nan gaba kaɗan, wala in ataita allazina utul kitaba bi kulli ayatin ma tabi'u qiblatak wa ma anta bitabi'in qiblatahum wa ma ba'dhum bitabi'in qiblata ba'd wala in ittaba'ta ahwa'ahum min ba'di ma ja'aka min al-ilmi innaka idhan lamina adh-dhalimin. Ha kuma can ƙarshe ƙarshen suratul ra'd, wa kadhalika anzalnahu hukman arabiyya wala in ittaba'ta ahwa'ahum ba'da ma ja'aka min al-ilmi ma laka min Allah min waliyyin wala waq. To abin tambaya a nan gurin an ce wala in ittaba'ta ahwa'ahum ba'da allazi, sai aka yi amfani da kalmar allazi ja'aka min al-ilmi ma laka min Allah min waliyyin wala nasir. A can wala in ittaba'ta ahwa'ahum min ba'di ma, sai aka amfani da ma ja'aka min al-ilmi innaka idhal min adh-dhalimin. An gane ko? Dan akwai ƙarin min, amma cikin suratul ra'd sai aka kawo ma ba tare da min ba. Wala in ittaba'ta ahwa'ahum ba'da Ja'aka min ilmi malaka lillahi min waliyyin wala waq, ba ƙarin min, kuma aka yi amfani da ma ba allazi ba. Me bambanci tsakanin allazi da ke nan da ma da ke can gaba kaɗan da kuma da ke can ƙarshe ƙarshen suratul ra'd? Shine suka ce a nan gurin akwai bambanci, domin da ma da allazi duk da kowanne ismul mausul ne, ya iya yiwuwa kowannen sa ya zanto ismul mausul, to amma allazi ta fi cikakkiyar ma'ana sama da ma, domin ma wani lokaci takan zama na kira, wani lokaci takan zama ma'arifa, amma allazi da'iman ma'arifa ce ba na kira ba ce. Kuma yana daga cikin khasa'is ɗinta ita allazi, lamun ɗin da ke cikin ta lazima ce. Sannan kuma abin da yake sa ma ta zanto da'iman ma'arifa, abu guda biyu na fito da ita, ko dai ta zanto sifa ce na ismul ishara, amman hadha allazi huwa jundun lakum, hadha allazi, kaga za din da ismul ishara ne, allazi sai zanto sifa ce na shi. Duk abin da ya zanto sifa ga wani, wato ya bayyana wani ma, ballantana kuma ya bayyana kansa sai masa wahala. Ina fatan kun fahimta. Amman hadha allazi yarzuqukum in amsaka rizqa bal lajju fi utuwin wa nufur. Ma'ana takan zanto sifa ga ismul ishara. Baya ga haka, ko da akwai ihtimalin allazi, wani zai iya ce ma akwai ihtimalin ta zama na kira, to arrifuha silatuha, domin allazi ismul mawsul ne, ismul mawsul dole kuma ya samu sila, sila ɗinsa kuma zai ta'arifin sa. Dan haka dai idan cikakken ilimi ne sai a yi maganan allazi, idan ilimin bai kai wancan faɗi ba sai a yi maganan ma. Domin a nan wala qul inna hudallahi huwal huda, shiriyar Allah ta shafi ka san Allah da sunayensa, ka san Allah da sifofinsa, ka san Allah da umarninsa, ka san Allah da haninsa, ka san Allah da wa'aduhu, ka san Allah wa wa'iduhu, ka san ka san ka san ka san. Shi yasa aka ce wala inittaba'ata ahwa'ahum ba'da allazi. Amma a can gurin ko maganan alqibla ce kadai. Wala in ataita allazina utul kitaba bi kulli ayatin ma tabi'u qiblatak wa ma anta bitabi'in qiblatahum wa ma ba'dhum bitabi'in qiblata ba'd wala in ittaba'ta ahwa'ahum min ba'di ma, tunda ilimin kaɗan ne, ma min ba'di ma ja'aka min al-ilmi innaka idhan lamina zalimin. Wato bai kai cikar allazi ba ke. Haka a can ma wala in ittaba'ta ahwa'ahum ba'da ma ja'aka min al-ilmi ma laka min Allah min waliyyin wala waq. Saboda ba'd ne, Allah da kansa a ayat da take kafin wannan ya ce wa min al-ahzabi man yunkiru ba'dahu. To tunda ba'd ne kaga ma bai kai abin da girma ba, shi yasa shi ko min ba a sa ba. Amma a can gurin tunda kibla wato ba wato yana da dan faɗi shi ma maganar kibla, sai aka kawo min ba'd ma ja'aka min al-ilmi innaka zilla min az-zalimin. Duka dai wannan kwakwale kwakwale ne da malamai suke yi don ƙoƙarin fayyacewa. Duk wannan sakamako ne na abin da ake kira at-tadabbur. Shi yasa muke kira cewa kullum ake karanta Alqur'ani a rinka yin tadabbur. Natija ta tadabbur shine sai ka fita da irin wannan sakamakon, gane mu'jiza ta Alqur'ani da hikimomi da balaga ta Alqur'ani da fasahar zance da dabarar magana da ke cikin Alqur'ani. Wala in ittaba'ta ahwa'ahum ba'da allazi ja'aka min al-ilmi ma laka min Allah min waliyyin wala nasir. In ka bi soye-soyen zukatansu bayan abin da ya zo maka na ilimi, bayan abin da ya zo maka na shari'a, to baka da wani wanda ba Allah ba wanda zai jibinci lamarinka ko wanda zai taimake ka. Talla.